Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. Sai dai Nabil baccin da yake samun Farida tana yi ne ya sanya ya samu natsuwa. Ya bari idan ya sallah azahar sai ya shiga ya tayar da ita, ita ma ta yi. Sai dai ganin azahar ɗin ta ƙi ta yi, ta sa Nabil ya kasa haƙuri, ya ɗauki mota ya tafi gidan abinci ya mata take away. Ɗaya da 'yan mintuna ya dawo ya nufi cikin gidan da 'yan ledojin shi a hannu. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubabata Auta 'yan Gawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Sai a yanzu ne ma ya ɗan ji kunyar matan da ke cike da falon, dan da ƙyar ya samu hanyar wucewa. Ya hau sama, bai san yadda aka yi ba, yana ƙoƙarin karya kwanar shiga ɗakin Haulat ɗin ne. Ya jiyo muryar Momi a bayan shi na faɗin, "Tsaya daga nan, kada ka matsa." Gaban Nabil ya faɗi, ya juya a sanye yana kallon inda take tahowai. Ran ta ɓaci ta iso inda yake, har sarƙewa take wurin faɗin, "Sannu tantirin mara kunya, kai yanzu tsaurin idon naka har ya kai na kai ta Safa da Marwa a tsakanin matan jama'a? Ko so kake ka gwada musu an ɗaura maka aure har yau an ƙi ku tare? Idan baka ji kunyar mutane ba, ai ka ji kunya ta ni da na haife ka. Ko ka gaya mana yadda kake tsinta tun ɗaza ɓangaren nata kake zarya?" Nabil ya sadda kanshi ƙasa yana faɗin, "Wallahi Momi, ba wani abu bane, ba ta da lafiya ne tun jiya da daddare, shi yasa nake zuwa." "Jiya da daddare? Kana nufin har ka tare a ɗakin nata ko me?" Nabil ya saurin ɗagowa ya kalle ta a ɗan razane, inda ya tsinci bakin shi da faɗin, "Wace irin tarewa kuma Momi? Waya ta yi mani fa ta gaya mani, amma in ba yau ba ban ma taɓa shiga ɗakin nata ba." Sai a lokacin natsuwa ta zo mata, amma sai ta wasance don kar ya fahimci abin da take nufi. Ta harare shi tana faɗin, "Kauce ka bani wuri, 'ya'yan zamani marasa kunya, bani ledojin na kai mata, ka wuce ka fita, kuma ka sake ka sake shigowa da ƙafarka ka tako ɗakin sai na yi umarnin haka, idan ba haka ba kuma zan yi maka mummunan saɓawa." Jikin shi a sanye ya miƙa mata ledojin, sannan ya juya ya tafi. Momi ta bi shi da harara, a zuciyarta kule da takaicin yadda Daɗi ya mame ta ya mayar da auren yarinyar da ba ta so akan ɗan da ta fi so. Sai dai ta riga ta ƙudurta a zuciyarta ko da sama da ƙasa za ta haɗe, ba za ta yadda auren ɗanta da Haulat ya nisa ba, balle har ta kai su ga haɗa zuri'a. In baccin ma Daɗi da ya mata bazata bai sanar da ita ba ya ɗaura auren, da tun lokacin za ta dawo. To amma haka Allah ya so, don haka yanzu aiki ya rage nata na ganin ta raba auren ba tare da Daɗi ya gane ita ke kitsa ma 'ya'yan nasa ba. Da wannan tunanin Momi ta tura ƙofar falon Haulat ɗin ta shiga. Haulat na durƙushe ta yi goho a saman gado. Jikinta sai rawar ɗari yake. Momi ta isa har inda take ta ajiye mata ledojin a saman gado tana faɗin, "Lafiya dai? Me ya zafi haka?" Da ƙyar Haulat ɗin ta iya ciro kai ta dubi Momi cikin kuka ta ce, "Na kasa tashi ne Momi. Bani da lafiya, juwa nake gani." Momi ta ɗan tsira mata ido kafin ta ce, "To Allah ya sawwaƙe, ga abinci nan sai ki daure ki ci. Zan sa a kawo maki magani sai ki sha." Da ƙyar Haulat ta iya amsa mata da to. Sannan Momi ta ɗan ƙara binta da kallo tamkar mai son gano wani abu, amma ganin bata fahimci komi ba ya sa ta juya ta tafi. Tana fita Haulat ta lallaɓa ta tashi zaune, ta miƙa hannu ta janyo ledojin a gabanta. Snacks ne kala-kala, sai gasasshiyar kaza mai haɗe da chips, sai ledar kayan sanyi. Haulat ta ɗauki robar fresh milk guda ta soma sha a hankali har ta shanye, sannan ta ɗan tsakuri naman kaɗan ta koma ta kwanta. Sai a lokacin ta samu natsuwar da har wani sabon bacci mai nauyi awon gaba da ita. Bangaren Nabil kuwa gaba ɗaya zuciyar shi na kan matar shi har wurin magariba. Yana so ya je ya duba ta, yana jin tsoron Momi ta gan shi. Don haka a dole ya takura zuciyar shi ya haƙura ya zauna tare da Yaya Mahmud da sauran 'yan tsirarin masu zaman gaisuwar da suka rage. Amma shi kanshi Mahmud ya fahimci ƙanin nasa bai cikin hayyacin shi. Dan tagumi ya zuba, ya yi sukuti kamar a lokacin aka sanar da shi mutuwar Faridar. Haulat ko tun da ta fara baccin bata farka ba sai huɗu saura. Lokacin da ta tashi sai ta ji ta samu jikinta garau tamkar ba ita bacci ke murƙushe sheniya a ɗazu. Ta ji ta kamar bata taɓa yin wani ciwo ba. Don haka ta lallaɓa ta miƙe ta shiga toilet ta haɗa ruwan zafi ta yi wanka don ta ji daɗin jikinta, sannan ta ɗauro arwalla ta fito ta yi sallar azahar da la'asar. Ta miƙe ta ɗauko doguwar riga mai haɗe da mayafinta a cikin wardrobe ta saka ta yafa mayafin a kanta, sannan ta fice zuwa falo wurin amsar gaisuwa. Ta zauna ba don zuciyarta na so ba, sai don gudun kada rashin zuwan nata ya zama abin tsogami wurin wasu.
Haka te tagumi cikin mutane, zuciyarta babu daɗi, tunani da tsoron dalilin da ya sa Nabil ya watsar da ita suka ciga mata zuciya. Tun tana basarwa har abin ya fara fin ƙarfinta. Lokaci-lokaci takan sa ɗan yatsanta ta ɗauke ƙwallar da ke taruwa a kwarin idanuwanta. Ana kiran sallar magriba ne ta ga Nabil ɗin ya shigo, bai lura da ita ba ya haye sama. Wani irin haushin shi ne ya kama ta. In baccin lokacin sallah ne da babu abin da zai sa ta hau sama har sai ya sauko, don kwata-kwata ba ta ma son ta haɗu da shi yanzu. Ta ja wani dogon tsaki, ta miƙe ta nufi hanyar shiga ɓangaren nasu. Daga can inda Momi take ta ƙwala mata kira, Haulat ta yi saurin juyowa tare da amsa, sannan ta dawo inda Momi ɗin take tare da abokananta. Haulat ta durƙusa a gaban tana faɗin, "Gani Momi." Sai da suka tashi tsaye ita da ƙawayen nata kafin ta ce, "Na san sallah zaki, ki je can falo na duk sai a yi gaba ɗaya." Haulat ta amsa da to, sannan ta gaba ta bar su suna tahowa. Har aka yi sallar isha Haulat na ɓangaren Momi a inda ta zaunar da ita. A nan ta sa mai aiki ta kawo mata abinci ta ci. Haulat ta rasa dalilin da ya sa Momi ke ɓoye ta yau. Sai dai mamakin bai gama kashe ta ba sai da Momi ta ce yau a ɓangaren nata za ta kwana. Hatta raka ta cikin ɗaya daga cikin ɗakunan baccin nata ta miƙo mata jallabiya wai ta sa ta kwanta. Haulat kasa cewa komai ta har Momi ta fice tare da jawo mata ƙofar ɗakin. Haulat ta zauna ta tagumi a saman gado, ta rasa abin da ke faruwa. Inda wani ɓangare na zuciyarta ke raya mata wataƙila Momi ta gano Nabil ɗin na kwana a ɓangaren ta. To amma idan hakan ne, ai mijinta ne, bai kamata ta sa masa tsaro irin haka ba. Tunda duk tsiya wata rana gidansu za su tare su biyu kuma su kwana inda suke so. Can kuma sai ta tsaki ta tuno da irin yadda Nabil ɗin ya watsar da ita tun kusan asuba rabanta da shi. Sai ka ce wanda ya same ta ba yadda yake so ba. Anya kuwa babu wani naƙasin da Nabil ɗin ya gani a tare da ita wanda ya sanya ya watsar da ita irin haka? Haulat ta yi wa kanta tambayar da bata da mai amsa mata ita. Hawayen da take riƙewa tun ɗazu suka soma biyo kuncinta. A ganinta duk irin yadda ya same ta bai kamata ya horar da ita irin hakan ba. Ko ba komi ya zo ya duba lafiyarta. Ta sa hannu ta goge hawayen, sai a yanzu ne ma ta ji daɗin abin da Momin ta yi. Don ko ba komi ta huta da ganinsa, balle ta tunanin zai zo ya ida cunkushe mata zuciya da ta. Washe gari ita ce ta kama ranar sadakar uku, don haka yau gidan ya fi ko da yaushe cika. Tunda gari ya waye, Haulat bata samu zama ba, tana can da ma'aikatan gidan da wasu daga cikin 'yan uwan Momi ɗin. Ana girke-girken abincin sadaka. Sai dai a shiɗa wannan a maida wannan. Gidan mutuwa ya koma tamkar gidan biki, Allah shi kiyashe mu. Karfe 3 na rana aka yi sadakar, don haka wurin magriba kowa ya watse, an bar sauran mutanen gidan da alhini. A yau ɗin ma Haulat a ɓangaren Momi ɗin ta kwana. Sai dai a wannan karan Haulat ta gano sabbin halayen da Momi ta tsira wanda kwata-kwata bata san da su ba a da. Na farko dai ta daina tsayawa su magana komin kankantarta, kuma ta daina sakar mata fuska. Idan kuma Haulat ɗin ta sake ta raɓi inda take yanzu ta fara kyararta. Abu kaɗan za ta yi ta murtuke fuska ta yi ta faɗa wai ta yi mata ba daidai ba. Wannan sabon sauyi na Momi ya damu Haulat a zuciya fiye ma da watsin iskan da Nabil ya mata. Daga jiya zuwa yau kam ta yi kuka har idanuwanta suka kumbura, amma bata da wanda za ta raba ta ji sanyi. A yanzu kam ta fara kukan rashin iyayenta, don a ganinta inda suna raye ba za ta shiga wannan halin ba. Nabil kam ya fita hayyacinsa domin ya fita shiga cikin matsananciyar damuwa. Gaba ɗaya ya tattara ya koma sashinta da zama saboda matsanancin kaɗaicin da ya dame shi. Rayuwarsu ta kwanakin baya ita ce madubi da yake kallo har yake iya yin bacci da ƙyar. Don haka washe garin sadaka ya ƙudiri aniyar yi wa Daɗi maganar tarewarsa a sabon gidansu, ko da kuwa za a ga rashin hankalinsa ne. Sai dai Allah ya taimake shi, gari na wayewa Daɗi ya fito wurin karyawa, ya iska Nabil ɗin da Momi a zaune kan tebur. Daɗi ya nemi wuri ya zauna yana faɗin, "A'a, dama wai ku ba ku tattara kun tafi gidanku ba?" Nabil ji yayi tamkar ya tsindima shi cikin ruwan aljanna. Ya sadda kanshi ƙasa yana ɗan murmushi ya ce, "Ai Daɗi, ba kai mana izinin tafiya ba." Daɗi ya ce, "To ai ka ga yanda al'amarin ya kasance, amma yanzu idan kun shirya ko yau kuna iya tafiya, ga kiɗin gidan yana hannun mai gadi can. Tuntuni an kai furnitures ɗin." "Wane irin su tare tun yanzu? Haba Alhaji. Ai sun bari a 40 tukun, sai ka ce mutuwar bata dame su ba." Duk Momi ce ke mashi wannan ƙarin bayanin. Wani irin kallo ne Daɗi ya watsa mata wanda ya sa har ta fara da na sanin yin maganar. Sannan ya ja tsaki tare da faɗin, "Ina tunanin kin manta da cewa ni ba a gaya mani yadda zan yi. Idan da har kina da kunya ba za ki ƙara saka baki akan maganar auren nan ba."
Ko kina tunanin cewa ban san ke kika ƙulla shirin da Mahmud ya rabu da 'yar mutane ba? Momi ta ɗago da sauri tana kallon shi, ya ɗaga kai tare da faɗin, "Yes, ina sane da komi. Na ƙyale ki ne kawai. Kuma karki ce wai shine ya gaya mana ko ɗaya, na yi amfani da ilimi na ne na gane hakan. Don haka na sake ƙulla wani a yanzu, shi kuma sai in ga irin salon wasan da zaki da ni." Ya ja tsaki sannan ya juya wurin Nabil ɗin yana faɗin, "Kai, maza ka shirya ka kira matarka ku zo mu je in sauke ku a gidanku in wuce." Farin cikin Nabil ba zai misalta ba, amma gudun kada Momi ta gane hakan ya sanya ya danne. Ya dubi 'yar aikin da ke goge-gogen, ya ɗan ya fito ta da hannu, da hanzari ta ajiye tawul ɗin hannunta ta nufo wurinta ta ɗan rankwafa a gaban shi tana faɗin, "Gani." Sai da ya dake kafin ya ce, "Je ki kira Haula ta zo ta karya." Ta amsa da to, sannan ta wuce da sauri ta nufi ɓangaren Momi. A lokacin da 'yar aikin ta iske Haulat na cikin gyara wa Momi falukanta saboda ɗan zaman gaisuwar da aka yi duk an ɓata mata shi. Ko da 'yar aikin ta ce ana kiranta, daga ta nan kawai ta amsa, amma bata fito ba sai da ta ida gyara wa Momi komi ya ɗauki saiti ta kunna turarukan wuta. Sannan ta fita ta fito don karyawa. Daga nesa ta hango Nabil a tsakiyar iyayen nashi, Haulat ta ɗauke idanuwanta daga kanshi don ba ta son su haɗa ido ko kaɗan. Duk da kuwa zuciyarta tana raya mata kamar har da sa hannun Momi a lamarin. Sai da ta durƙusa har ƙasa ta gaida iyayen mijin nata, sannan ta ja kujera ta zauna tana ƙoƙarin zuba abinci. Nabil ya turo mata wanda ya zuzzuba ya ajiye mata kafin ta fito. Sai a lokacin suka ɗan haɗa ido. Haulat ta saurin janye nata ta sa cokali ta soma tsakurar soyayyen dankalin tana ci da ƙyar kamar tana taunar magani. Nabil kuwa sai ya tsinci kanshi cikin wani farin ciki mara misaltuwa. Kasa daurewa ya tura kafar shi ya ɗora akan tata tana murzawa. Haulat ta saurin kallon shi. Murmushi ya tare da kashe mata ido guda. Da sauri ta ɗauke idanuwanta tare da janye kafafun nata gaba ɗaya. Wurin ƙoƙarin ya maida bai lura ba ashe kafar Momi ce a wurin. Yana ɗora ya murza ta ɗago a fusace. Lallai inda babu Daɗi a wurin da ba abin da zai hana ta ɗauke shi da mari, amma sai ga ta tana auna mashi a shari'a da bata taɓa zaton ta iya irin ta ba. Daɗi ya ɗago da mamaki yana kallon ta, sai dai bata bari yayi magana ba. Ta miƙe a fusace ta ɓangaren ta. "Me kai mata ne?" Daɗi ya tambaye shi. Nabil ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Kafar ta na taka ban sani ba." Daɗi ya girgiza kai yana wani irin murmushin takaici kafin ya ci gaba da cin abincin shi. Momi ta shiga falonta, ji te tamkar ta haɗiye zuciya ta mutu. Ranta yana mata tafasa, ta jawo waya ta kira ƙawarta ta kara a kunne tana ringin. Bayan ta ɗauka tare da faɗin, "Lafiya dai? Dan yanzu nake shirin kiran ki sai gashi kin riga ni." Momi ta ce, "Hajiya Kulu, aikin san ni yanzu ban da sauran zaman lafiya in dai har ba na ga na raba ɗana da wannan tsintacciyar magen ba. Duk abin da na ƙulla ne ma yake ya warware, saboda yanzu nan Alhaji ya ce su tafi gidansu stari. Ina cikin matsala, ban san yadda zan bullo wa al'amarin ba." Hajiya Kulu ta turo ɗan kwalinta zuwa gaban goshi tana susar kitson zaren da ke kanta ta ce, "To ai na gaya maki dole sai kin tashi tsaye, baki yadda ba. Yanzu ba ga irin ta nan ba. Idan kika yi wasa ma wallahi wata rana ma ɗan naki sai ya fi ƙarfinki. Saboda irin waɗannan matan Allah ya yi musu baiwar mallakar miji. Bakar kuma mallakar wallahi." Momi ta sauke numfashi tare da faɗin, "To yanzu ya za a yi, Hajiya Kulu? Ɗazu ba baki gani ba har ɗora mata ƙafa yake ta ƙasan dining table. Ni tsoro na ma kada a ce sun kusanci juna. Dan in dai ta samu ciki magana ta lalace." Hajiya Kulu ta ce, "To idan zaki iya yanzu ai sai ki kawo kuɗi a je wurin malamai a farraƙa su, su ji ba su ƙaunar juna kwata-kwata. To idan kuma ta riga ta samu cikin yanzu fa? Dan ni fa na tsorata, rashin lafiyar da na ga ta yi shekaran jiya ta ban tsoro." Momi ta maganar cike da damuwa. Hajiya Kulu ta ce, "To ai akwai abin da shi malamin zai yi idan ma ta samu cikin ya zube kwata-kwata ya lalace." Nan take Momi ta ce, "To da sauƙi, amma dan Allah ki zo yanzu ki tafi, ina tsoron kada su tare wani abu ya shiga tsakaninsu." "To ko yanzu kika ce ai a shirye nake," Hajiya Kulu ta bata amsa. Momi ta ce, "Hakan yayi, ki tafi yanzu, akwai kuɗi a hannuna don a ɗazu na aiki direba ya ciro su. Don haka ki ara ki tafi, ko nawa ne, idan kin dawo sai in baki ma kawai."